Sauraro, Assalamu alaikum, ga takaitattun labarai tare da ni Maryam Isaac Yaƙub. An yi kira ga ƙungiyoyi da ɗaiɗaikun jama'a kan su ƙara ƙoƙari wajen ciyar da mutane, musamman a goman ƙarshe na watan azumi da muke ciki, domin samun lada. Malam Askiya Sheikh Nasiru Kabara ne ya yi kira a lokacin wani taron shan ruwa da ƙungiyarsa ta shirya tare da haɗin gwiwar ciyar da cibiyar taimakon al'umma ta EDET, wanda ya ce an shirya shan ruwan ne da nufin sanya farin ciki a zukatan waɗanda suka halarta domin yin tawassali da shi a goman ƙarshen nan. Malam Askiya ya ce a bana gwamnati da ƙungiyoyi da ɗaiɗaikun jama'a sun yi ƙoƙari wajen ba da tallafin kayan abinci ko ciyarwa a azumi, amma yana da kyau a ƙara duba da halin da al'umma ke ciki na rayuwa. Hukumar tace fina-finai ta jihar Kano ta sanar da matakin haramta shirya fina-finan da ke nuna faɗan daba da harkar daudu. Cikin wata sanarwa da jami'in yaɗa labarai na hukumar Abdullahi Sani Suleiman ya sanya wa hannu, shugaban hukumar Abba El Mustapha ne ya sanar da matakin. Bayan ganawa da manyan ma'aikatan hukumar tace fina-finai na jihar da wasu wakilai daga masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood. El Mustapha ya bayyana cewa hukumar tana da sahalewar doka kan ta dakatar da duk wani fim da take gani zai ci karo da tarbiyya da al'adar al'ummar jihar Kano, inda ya kuma baiwa masu shirya fina-finai nan da wata ɗaya da su gyara ayyukansu kafin dokar ta soma aiki. Ƙungiyar ƙwadago ta NLC da waɗansu ƙungiyoyin fararen hula sun yi tir da ƙarin kuɗin wutar lantarki ga masu amfani da tsarin wutar mai daraja ta ɗaya, wato Band A. Wasu daga cikin 'yan rajin kawo canji da kuma 'ya'yan ƙungiyar NLC sun ce duk dalilan da jami'an gwamnati suka bayar kan ƙarin kuɗin ba su isa hujjoji ba. A jiya Laraba ne dai hukumar kula da wutar lantarki ta Najeriya ta sanar da ƙarin kuɗin kilowatt na wuta daga naira 68 zuwa 225. A taron da mataimakin shugaban hukumar Musiliu Oseni ya yi da manema labarai a Abuja, ya ce ƙarin zai shafi kaso 15 na masu amfani da wutar lantarki miliyan 12 a Najeriya. Daga ƙetare kuwa, tsofaffin alƙalan kotun ƙoli sun bi sahun masana shari'a fiye da 600 wajen kira ga gwamnatin Birtaniya ta daina sayarwa Isra'ila makamai. Cikin wata takardar zuwa ga Firaministan Rishi Sunak, tsofaffin alƙalan sun ce dole ne a kawo ƙarshen fitar da makamai saboda Birtaniya na cikin haɗarin karya dokokin duniya. Tuni dai Mr. Sunak ya soma fuskantar matsin lamba bayan sojojin Isra'ila sun kashe wasu ma'aikatan agaji bakwai. Tsohon shugaban kotun koli Lady Hale na cikin masana sama da 600 da suka sa hannu kan takardar mai shafuka 17.